Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Gudun aure, kashi na 26. Ban ɗauki lamarin da zafi ba, shi yasa har yanzu na kasa gano dalilin fusatarsa. Domin ni sai nake ganin wannan lamari kaɗai ba zai sa shi yin wannan gagarumin fushin ba. Wasa-wasa abin yana ta nisa, domin ni na yi zaton duk rintsi fushi da gabar da yake da ni ba zai wuce kwana 2 ba. Sai ga shi yau kwana 8 kenan ba ma ga maciji. Hankali na ya fara tashi, domin gaskiya ban fiye son gaba ba a rayuwata. Shi ma kuma na lura ba ɗabi'arsa ba ce, domin da ya fara ma yake watsarwa ya neme ni da shiri. Wannan karan kuma ta yi tsanani. Ba amsa gaisuwa, ba hira, balle a kai ga maganar kwanciyar aure. Na bi duk hanyoyin maslaha domin ganin ya sauke fushinsa, amma ya ƙi. Da ya lura ma abin ya dame ni sai ya ƙara zage damtse ya ta cin magani ya ƙi kallo na. Ni ko a raina na ce na san yadda zan yi maka. Da daddare misalin 11 da wani abu na hau saman nasa. Kallo na same shi yana yi a ƙatuwar tibin da ke kafa a bedroom ɗinsa. Na yi mamaki sosai domin kallo bai dame shi ba. Cikin zuciyata na ce rai dangin goro kenan. Yau babu lissafi da latsa kwamfuta. Kai tsaye tibin na nufa na kashe, na jiyo muka haɗa ido yana ɗan hararata amma bai ce min komai ba. Na yi murmushi tare da girgiza kaina. Hijabin da yake jikina na cire na cilla da shi a gefe, na yi tsaye a jikin tibin. A lokacin da na sanya kayan, ni kaina sai da kunya ta kama ni. Amma na san wajen wanda zani idan ya gani da su lada zan samu. Kaya ne irin na 'yan iskan Turawa wanda ba su da maraba da tsirara. Wandon irin mai igiyan nan ne a gefe da gefe, duk ya shige mini tsakani. Rigar kuwa ɗan mitsitsin soso ne da ya rufe ɗan saman ƙirjina, amma da ita ma gara babu, tunda duk gasu nan sun tuttulutso waje. Yana ganinsa da saurin gaske ya ɗauke kansa daga barin kallona. Ne ko na taho da sassarfa ina rangaji na nufe shi. Ban tsaya komai ba na faɗa jikinsa, na tallafe kansa a ƙirjina na matse shi sosai. Ina nishi ina wani irin abu da bakina, wanda ba na yin hakan sai muna biya wa juna buƙata. Ya kiɗime ainin ya fara ƙoƙarin cire ni daga jikinsa yana ɗan dukan mazaunaina. Cikin fita hayyaci, murya a sarƙe na ce gaskiya ba zan jure ba. Ina cikin buƙatar ka, don haka kai mini kawai ka ci gaba da yin gabarka, tunda ba ka jin rarrashi. Na zura yatsa na ƙarami a kunnensa, ina yi kamar ina sosa masa. Da wani irin sauti ya furta ni kuma ba ni da wani karsashi da zan yi, don ba ni da lafiya ma. Hannuna yana yawo a sassan jikinsa cikin shagwaba na ce ashe kuwa za mu kwana a haka, don wallahi ni mai raba ni da kai a yanzu sai Allah. Sautin murmushinsa na ji ya ce to shikenan mu kwana a haka, ni ba zan damu ba. Na dube shi na ga yana limshe ido, na fahimci baya so ya buɗe na ga halin da yake ciki ne. A hankali na ɗan sauka daga jikinsa, sai ya saurin buɗe ido yana kallo na da idanunsa da suka fara canzawa. Na ja ƙafafunsa suka miƙe sosai, yana ta kallo na bai ce min komai ba. Na zare jallabiyar jikinsa na jefar, komai na jikina na cire, sai ya janye idanunsa daga gare ni yana sake lamshe ido. Jin yana ƙoƙarin cire gajeren wandon da ke jikinsa da sauri ya buɗe idonsa yana faɗin ke menene haka? Na ƙanƙance ido ina faɗin haƙƙina zan karɓa. Sai ya saka dariya yana jan tsaki, ya janye ƙafarsa yana ƙoƙarin mai da wandonsa, ni kuma na riƙe da kyau. Ai ka ce sai dai mu kwana ko? Ni idan zan kwana ma ban damu ba, domin yadda nake jin kaina yau na fi zakanya kuzari. Ya yi mini shiru bai tanka ba. Ƙoƙarin hawa gadon yake yi, na bi shi na danne shi. Ya yi flat, ni kuma ina samansa. Cikin gaggawa na fara rarumo bakinsa. Duci cijewa da ya dinga yi sai da dauriyarsa ta ƙare, ya rasa yadda zai yi da ni. Ƙarshe dai da na gigita masa lissafi shi da kansa ma cire wandon da yake ta mayarwa a lokacin da nake so na cire. Ya burkita ni na kwanta akan gadon, ya haɗa ni da katifa da take shimfiɗa a gadon, ya matse sosai, yana sakin wani irin nishi da sambatu. Ganin na kamo bakin zaren sai na ƙara fito da kalolin soyayya da jan hankali na kuwa rikita abuna. Ya dinga shashsheƙa. Dama duk sanda nake son na ga fita hawayensa idan muna sunna na san inda zan kamo. A take kuwa suka dinga fita da ɗan shashsheƙa da gurnani wanda sautin ke fita haɗe da fitan numfashinsa. Da safe ya ware sosai, domin duk taurin kan namiji zai so a ce yana samun irin salon da na yi amfani da shi jiya. Ganin ya saki jikinsa ya daina fushin har muna hira, sai hankalina ya kwanta, na samu nutsuwar zuciyata. Da kaina kuma na shiga kicin na shirya masa abin kari. Kwana 2 Falalu ya huta, abincin dare kawai yake mana gaba ɗaya har da shi mai gida. Kin ga dama na gaya miki duk aikin da ake yi akan ta bai yi tasiri ba. Kina jin fa irin tsawar da take buga mana kamar ita ce gaba da ni. Na rantse da Allah da Annabi a yanzu yadda na tsani mutuwa ta haka na tsane ta. Shegiya tsinanniya matsiyaciya.
Hadiza ta ƙare maganar ta cikin ciwon rai da hada wata ƙwalla a kurmin idanta. Umman tasa ta dube ta, ita ma dai cikin takaici take. A sanye ta ce, da jifa zai salwantar da Amina da tun tana cikin uwarta ta nakasa. Babu irin abin da ban yi ba a kanta, amma tana kafe. Abin da ya fi miki kawai ki nuna mata sadaukarwarki, ki nuna mata kin yi nadama. Domin ko muddin kika ce za ki faɗa da ita, to ko ke ce a ƙasa, tunda babu abin da kika taka. Mutane da yawa cewa za su yi hasada kike mata. Cikin ƙonar zuciya ta furta, tunda na je gidanta nake mata bauta. Na ƙasƙantar da kaina na zama kamar wata baiwata, musamman lokacin da ta haihu. Amma shine yanzu za ta ci mutunci na akan kuɗin da ba ita ta ba da su ba. Umman tasa ta ja tsaki tana faɗin, ai tunda mijinta ne ya bayar kamar ita ce ta bayar. Na gaya miki Hadiza, idan kika ce za ki rigima da ita wallahi ke ce a ƙasa. Ki ba ta haƙuri kawai. Ta dube ta da takaici tana faɗin, Umma, ke ce fa kika bani goyon bayan na ya haka. Ta ya zan fitar da ke? Tunda ta san tare muka haɗa kai muka karɓi kuɗin. Ni ki banni da ita. Idan aka kwana biyu ta huce zan kira ta a waya. Ni na san abin da zan gaya mata. Ta yi shiru tana tunani. Sai kuma ta ce, ki bi komai dai a nutse. Shi yaƙi ɗan zamba ne. Amma ina ƙara gaya miki, yin rigima da ita babba asara zai janyo mana. Daga ni har ku baki ɗaya. Tunda kina sana gidan nan kusan duk a hannunta muke. Babanku ba sosai yake fita ba. Duk da ta bashi jarin huluna, ganin tana masa aikin kuɗi akai-akai yake yin zamansa a gida. Hadiza ta yi shiru ta rasa abin cewa. Yanzu ta fara zargin umman tasu. Ashe duk kuɗin da take turowa domin a je wajen malaminsa akan a ɗaure bakin Aminan ba zuwa take ba, tun daga abin da take cewa. Anti Yagana ce ta kira wayar Hadizan kamar yadda ta faɗa. Ta buɗe mata wuta sosai. Dama can ba sa shiri, tana yawan yi mata faɗa dangane da abubuwan da take yi na shashanci tun tana budurwa. Ta inda take shiga ba ta nan take fita ba. Umman tasa ta yi shiru domin dama ita ma kan wasu ba ta jiƙuwa da Anti Yaganar. Sai ga Hadiza tana kuka haikan tana faɗan, Anti Yagana kin jima kina nuna mana wariyar launin fata. Duk abin da ya danganci Amina kin dinga koran mu kenan. Ba kya so mu raɓi inda take. Sai ka ce za mu cutar da ita. Dama can kin tsane ni, ban san abin da na yi miki ba. Shi ma baban namu da ya gaya muku haka bai fahimci yadda ciwon yake ba ne. Amma Fati ba ta da lafiya kamar yadda na faɗa a Aminar. Gobe ma za mu koma asibiti da ita. Anti Yagana ta ce, ai kin iya ƙarya kamar kuɗin guzuri Hadiza. Ni yaushe zan yarda da magana ki? Gashi saboda baki da mutunci kina ƙaryata ubanki. Idan kuɗi kike so ki tambaye ta mana. Na san abin duniya ta bai rufe mata ido ba. Za ta baki. Sai kawai ku shirya ƙarya ciwo? Ita ma Fatin da bata da hankali har ta zauna kuke ƙoƙarin ɗora mata wannan ciwo mai wahalar magani, na ga wotarta da rashin hankali. Ta nan fasa kafin cikin ɓacin rai ta ci gaba da cewa, wannan ya zama na farko kuma ya zama na ƙarshe. Wallahi kada ki kuskura ki yi magana da mutumin nan akan ya baki kuɗi. Tunda na lura abin kunya gaba kuka bashi ba baya ba. Amma in ba haka ba me zai sa ku shirya ƙarya tsinka mana mutunci a irin wannan gidan? Ita kanta ‘yar uwar tamu Amina duk ranar da mijinta ya fahimci ƙarya kuka shirya shikenan girmanta ya ragu a idonsa. Idan wata buƙata ta taso miki a matsayinki na bazawara, ki kira ni ki gaya min. Zan miki daidai gwargwado, ko ki kira ita Aminan ki gaya mata. Dama kun fi kusa. Amma kada ku ƙara irin wannan haukan. Maganganun Anti Yagana sun yi wa Hadiza zafi matuƙa da gaske. Ita Anti Yagana haka take, idan ranta ya ɓaci duk abin da ya zo bakinta faɗa take, ko ka mutu ko ka yi rai bai dame ta ba. Cikin kumfar baki da tayar da jijiyar wuya don har sai da Anti Sakina ta fito daga ɗaki ta tsaya a dokin ƙofa jin hayaniya na tashi. Hadiza ta ci gaba da cewa, to Anti Yagana da kike cewa duk abin da ya same ni, ni na gaya miki ko kuma an faɗa miki haka zan zauna a tsiyace? Bara fa ki ji, arzikin nan Allah ne ke ba da shi ba wani ɗan iska ba. Ita ma Amina ai ta kasa tai ba gada tai a wajen uba da uwa ba. Kuma wanda ta yi kafin aure ai na zina ne, wane ne bai sani ba? Fasikanci dai tana talla sura jikinta a duniya. Wane ne ya san adadin manyan mutanen da suka neme ta har ta tara dukiyar? Idan lokaci na yi wallahi daga ke har ita sai kun jira, aikin banza aikin wofi. Ai bata jira ta karasa ba ta kashe wayar ta jikinta yana bari. Ta zauna akan kujera tana kiran inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai Hadiza ce take kiran Amina da karuwa saboda abin duniya. Bata yi mamaki ba domin dama can sun nuna mata ƙiyayya. Da inda take bata taɓa nuna bambanci a tsakanin 'yan uwanta ba. Do ta ɗauke su ɗaya da Amina da suka fito ciki ɗaya. Ko yau Amina ta yi laifi kwatankwacin irin wanda Hadizan ta yi sai ta ci mutuncinta. Wataƙila ma na ta fi na Hadiza. Amma ta girgiza matuƙa da gaske da jin wannan furuci daga bakinta. Bata haƙura ba dai ta kira Fati a waya suka gaisa sosai. Dan ta fara tambaya ta yanayin ciwon nata. Fati ta ce typhoid ne matsa min anti. Wallahi har sai da na je gida aka yi min ƙarin ruwa. Kwana na 5 sannan na dawo. Amma yanzu da sauƙi sosai jikin.
Anti ya gana ta girgiza kai cikin damuwa ta ce, to Allah ya ƙara sauƙi. Fati, ki yi haƙuri da yadda kika samu rayuwa. Kowane bawa akwai ƙadararsa. Ki zauna ki kula da yaranki, ki ba su tarbiyya sosai. Tunda duk rintsi ko babu daɗi mijinki zai ba ku ku ci ku sha. To ki yi haƙuri. Kada ki yi sha'awar fitowa, domin lamarin ba zai miki kyau ba. Duk abin da kike buƙata ki gaya mini ta waya. Muddin bai fi ƙarfi na ba zan yi miki insha Allahu Rabbi. Cike da jin daɗi ta ce, to na gode sosai anti, Allah ya saka da alheri. Suka yi sallama bayan ta yi mata alƙawarin tura mata kuɗi a daren ranar, tunda tana da lamba asusunta, wanda dama sa'i da lokaci tana yi mata alheri. Wayarsa da Fati ya tabbatar mata da cewa ita ma bata san abin da Hadizan ta shirya ba, wanda ta jingina mata ciwo. Bangaren ita Fatin kuwa Hadiza ta buƙaci asusunta aro, inda ta ce mata mijin Amina ne zai bata jari, amma ita Fatin bata ganin alert sakamakon matsalar da asusun nata ya samu. Sai dai dusan da aka tura mata kuɗi a kira ta a gaya mata an tura mata abu kaza. Dama ba wani ajiya take da shi ba, shi yasa ma bata taɓa transfer ba. Yanzu ATM ɗinta yana hannun Hadiza, tana ta zirga-zirga zuwa banki domin fitar da kuɗin. Anti Sakina ta fashe da dariya tana daga tsaye daga bakin ƙofar ɗakinta. Ta ce, yau dai ƙarshen ƙumbiya-ƙumbiya ta ƙare, kunne na ya ji abin da kuke ta ɓoyewa. Ki yanzu dan Allah Hadiza baki ji kunya ba? Shi fa share ɗan aike ne, duk inda ya je zai dawo. Ki ci ki sha daga taskar Amina, amma kike binta da ƙazafi irin na zina. Kin je gidanta kin share watanni kin yi ɓulɓul, hakan bai ishe ki ba, sai da kika damfaro maƙudan kuɗaɗe da ƙarya ciwo. Amma saboda ƙin gaskiya kin zo kina kumfar baki. Wallahi duk wanda ya ce tukunyar wani ba za ta tafasa ba to tashi ko ɗumi ba za ta yi ba. Kun ji kunya daga ke har uwar taki. Kuma wallahi tallahi sai na gaya babanku abin da kuka yi. Hadiza cikin fitsara ta ce, to ki gaya masa mana. Sai me idan kin gaya masa, aikin banza da wofi yar bakin ciki. Ai mun fi kusa da ita tunda uba muka haɗa, ke kuwa fa. Anti Sakina ta ce, sakarai kawai, haka zaki tagarari a gari tunda zuciyarki ba ta da kyau. Ummansa tana ji suna cacar baki bata ce komai ba. Ba kuma ta da niyyar tsawatarwa Hadiza akan ta shiru, tunda duk lalacewa ta ai matar ubanta ce. Daga ƙarshe dai Anti Sakina ita ce ta gaji ta shiru. Haka ma ya faru ne sakamakon shigowar Usaini. Shi ne babban ɗanta. Ya hana ta magana tare da tura ta ɗaki. Ya fito bai ko kalli inda Hadizan take tsaye tana ta ruwan ashariya ba kamar 'yar maguzawa. Dama ba sa magana, sakamakon yana jin haushin rashin kunya da take wa babarsu, shi yasa kawai ya fita daga harkarta. Saminu ne idan yana gidan bai fita yawon gwangwan ɗinsa ba yake shigarwa umman tasu. Har akwai ranar da ya ɗauko dutse irin na wuta daga waje, ya saita Hadizan ya jefa mata. Allah ya kiyaye sauka a gefen kafarta. Ta kama shi da duka kuwa, shi kuma yana ta ɗura mata a shari'a. Da kyar umman tasa ta ƙwace shi daga hannunta. Wani irin zaman lafiya muke yi kamar ba sabon ango ba, sai wani lallaɓa ne yake yana ji da ni. Bai yi mamaki ba, domin duk namijin da zai ƙara aure, in dai mai ilimi da hankali ne, yakan fito da dabaru domin tausa zuciyar uwar gida. Aka bani kuɗin da nan ƙirji miliyan 12 da kujerar umara. Na dinga godiya ko ina ta tsallan murna. Sam na ƙi nuna damuwata duk da ciwon abin yana ta damuna. Na ji daɗin kujerar umarar da na samu. Hankalina zai fi kwanciya idan na ɗan yi nisa har su gama cin amarcinsu tukunna. Sahura ta dame ni akan lallai ni ma fa sai na sake gyarawa da muna waya kwanaki. Na ce mata ni ko da yaushe a cikin gyara nake. Ni kaina na shaida ni'ima ta wadace ni. Yana kuma jimamin yadda zan yi tsawon kwana 7 ba tare da shi ba, domin kuwa Allah ne da kullum duk dare sai mun yi. A wasu lokutan ma har breakfast muke yi kafin na sako daga saman nasa. Shi ne kawai idan na tuna yake damuna, domin kuwa na yi mugun sabon da zan ji jiki matuƙa da gaske. Inna uwa na tuna ta tafi, tunda auren ya rage saura sati ɗaya ta tattara ta tafi bayan ta kwamashi kuɗaɗe a wajensa. Shi dai Allah ya taimake shi abin duniyarsa bai rufe masa ido ba, gashi bai iya kyauta ba, da yawa yake bayarwa. Yau saura kwana 2 ɗaurin aure, mai kitso da ƙunshi ta zo har gida ta yi min ja da baƙi. Kitson kuwa cewa na ta mini irin namu na bare-bare, na gaba ta yi mini tunda ba laifi akwai sumar. Ya kuwa burge shi sosai saboda rashin abin ya sai da ya lissafa kitson 81 ne. Ne dai dariya kawai nake masa. Duk kiran da Hauwa za ta yi masa baya ɗaga a gabana, sai ma ya sanya waya a jirgi ya share. Cikin zuciyata ne ta jin daɗin ganin babu boka babu malam na kame zuciyar abina, wanda ni kaɗai na san sirrin faruwar haka. Wato kishi bala'i ne. Ban taɓa gaskatawa ba sai da mai gidan ya kira ni a waya yake tabbatar min da cewa an ɗaura aurensa da Hauwa yanzu. Amma ba zai sake kwana ba, komai dare gida zai dawo. A lokacin ƙirjina nauyi ya min, baya na ya riƙe, walsata tana neman tashi.
Wadda tun ina budurwa rabon da ta motsa min. Na daure zuciyata sosai domin ina so na ci gaba da nuna masa ina maraba da zuwan amaryarsa. Amma har cikin zuciyata na ji daɗin jin cewa ba zai sake kwana ba. Domin kuwa babu abin da ya zo min a rai da ya gaya min an ɗaura masa aure, sai zai iya neman ta, tunda ai ta zama mallakinsa. Cikin ‘yar dariya da na ƙaƙalo na furta, kai ko ranka ya daɗe ka kwana mana, gobe da wuri sai ka taso. Ya ce a'a, zan dai dawo domin ina da damuwa. Ke kanki kin sani, hidiman nan ce ta ɗauke mana hankali. Amma tunda an ɗaura alhamdulillah, ita ma gobe za su kawo ta. A shagwaɓe na ce mutumin da yake da sabuwar amarya shine yake cikin damuwa? Gaskiya ban yadda ba, daɗin baki ne. Ya yi murmushi yana cewa za ki gaya 'yan garin ku ai. Na ce baba ina Hajja ne? Ka gaya mata na yi kewarta. UC kuma bana neman sa tunda ya manta da ni. Yana dariya ce Hajja na can wurin 'yan uwanta. UC kuwa yanzu ya tashi ya fita, zai je wurin abokinsa. Kin san shi da saurin sabo, ya samu abokai a nan ɗin. Sai na tsinci kaina da cewa amma tare za ku dawo ko? Gaba ɗaya hankalina ne bai kwanta ba. Na san familinsa babu mai ƙaunata sai shi, sai mahaifiyarsa da ‘yar uwarsa Hajiya Saratu mai sunan mamana. Dalilin da ya sa ma kenan na ƙi binsa a lokacin da zai tafi. Babu irin rarrashin da bai min ba na ce masa a'a ba za ni ba. Ya ce ai ba tare muka tafi ba, kin ga ko da kunya na je na ce wa Hajja ta bani shi mu taho ko? A sanye na ce haka ne kuma. Kamar ya fahimci abin da yake cikin raina sai ce ki yi haƙuri, babu abin da zai same shi insha Allahu rabbi. Da sauri na ce ai dama ban ce wani abu zai same shi ba baba. Yanzu me kake so ka ci? Duk abin da kika min zan ci. Ina dai yin sallar la'asar zan taso insha Allah. Na ce to shikenan, Allah ya tsare sai ka dawo. Cike da karsashi da ƙwarin gwiwa na ajiye wayar. Ban tsaya jinkiri ba na fara haɗa abin da zan sha domin na rikita masa lissafi. Kaya ne dai na sirrin tsirrai. Suna da ingantattun magungunan mata masu masifar rikita mai gida. Na shirya masa tuwo miyar kuɓewa domin shi ma abocin cin abincin gargajiya ne. Baya rabo da shan farau-farau da ɗumame. Shi yasa nake aje masa da safe na ɗumama kafin ya fita ya ci. Gidan ya mini girma sosai domin ni kaɗai na kwana. Da rana ne nake ɗan jin karaniyar masu aiki. Magariba kuwa na yi na shiga ɗaki na rufe. Dan ma gidan cike yake da masu tsaro, shi yasa na ɗan samu sassauci. Na san dai tunda jirgi ya biyo ba zai wuce 8 na dare ba. Amma abin mamaki sai gashi har wajen 10 da wani abu babu alamunsa. Na ɗauki wayata domin kiransa na ji lafiya. Na ji ta a kashe, duka layukansa ba sa shiga. Ban kawo komai a raina ba, amma na fi tunanin ko bai samu tashi da wuri ba. Ba shi da jirgi na kansa, amma yana da alfarma dalilin matsayinsa. Da kowane lokaci zai iya tasowa. 12 na dare tana bugawa na fitar da rai da dawowarsa. Raina a kuntace na ƙara lalubar lambobin wayarsa, har yanzu a kashe suke, ba sa shiga. Lokaci guda zuciyata ta fara yi min sake-sake akan canza shawara yake nan, bayan ya sa ni na yi masa abinci har da shan maganin mata, shine zai kashe wayarsa ba ma zai kira ni ya gaya min dalilinsa ba. Na kwanta ina ta juyi, marata ta dame ni da ciwo. Sai haɗe cinyata nake ina miƙa tsabar buƙatuwa. Tabbas na san ba zai dawo ba da ban sha komai ba. Da kyar bacci ya ɗauke ni mara daɗi da armashi. Don haka kiran sallah farko na tashi. Sai da na yi wanka tukuna na ɗauro alwala na fito. Ina idar da sallah na sake lalubar wayarsa har lokacin switch off. Cike da tsantsar takaici da ɓacin rai na ajiye wayar, na koma gado na kwanta ina haɗe jikina domin har yanzu a damu nake. Dama idan na sha haɗin yakan yi sati ko a kwana 5 bai daina aiki ba. Hawaye suka zubo min, na sa hannu na goge ina ayyana a raina watakila ita ta hana shi dawowa. A yi dama an ce amarya ko ta buzuzu ce sai an yi ɗokinta. Ƙarin takaici na ma da ya kashe wayoyinsa, tabbacin baya buƙatar a dame shi. Da bakinsa ya faɗa min yana da damuwa, kuma na san ko ta mecece. Babu yadda za a yaga amarya a kusa da shi bai taɓa ta ba. Sai wuraren 7 da wani abu ya kira ni, da kamar kada na ɗauka saboda yadda nake jin haushin abin da ya min. Na ɗaga a can ƙasan maƙoshi na ce ina kwana. Da sauri ya amsa yana cewa Allah ya taimake ki, na yi laifi ko? Cikin dauriya na ce laifin me? Jiya mun yi da ke zan dawo ban samu tahowa ba, saboda inna uwani ta ce mana na tsaya kawai mu taho tare da amarya, tana sallama da ƴan uwa ne. Shine dalilin da yasa kika ji ni shiru. A natse na ce shine dalilin kashe wayar? Ai ka buga ka gaya mana halin da ake ciki. Babu wata damuwa a tare da shi ya furta na yi laifi ki yi haƙuri. Na kashe wayar ne saboda ina buƙatar hutu. Don wallahi kin ji na rantse miki sallar isha ma sai tsakiyar dare na farka nai. Domin bacci ne mai nauyi ya ɗauke ni. Kawai na ce, domin har yanzu ban yarda da abin da ya faɗa ba. Ya ci gaba da cewa ni na kammala shirya tsaf.
Ita nake jira, kin san shirin ku na mata. Tare ma za mu taho gaba ɗaya har da Hajja, wai ita ma ta fasa zama. Na daure zuciyata na ce to Allah ya kawo ku lafiya. Na ɗumama maka tuwonka? Ki ɗumama min idan mun sauka zan ci insha Allahu. Shikenan to sai kun dawo. Na kashe waya ban jira ya sake cewa komai ba, domin dubbin kwakwafi na ya ƙi nuna min yana zumuɗin amaryarsa, wanda ni kuma zan kafa masa hujja da haka. Kishi ma sai ya dinga sa ni wasi, ina tunanin watakila ma tana zaune a kusa da shi ya kira ni yana tsara ni da daɗin baki.
To, ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum.